Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Turƙashi ana wata ga wata. Yanzu fa menene yake shirin faruwa da Dr. Asiya tare da mai gidan nata, wato Al'amin? Inda a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Labarina. Babu shakka abin mamaki yakan shirin faru tsakanin Dr. Asiya da kuma Al'amin Mai Nasara. Wannan abu yana abin a duba ne, ko kuma dai in ce abin a bincika. Wannan aure bai daɗe ba amma saki yakan shirin biyo baya. To ku biyo mu a sannu a hankali domin ku ji cikakkun rahotannin da muka taho muku da shi a daren yau. Da babu shakka a yanzu dai masana masu kallon fim ɗin Labarina waɗanda suke ganin abubuwan da zai ka iya kayuwa a nan gaba. Babu shakka a yanzu waɗanda suke mana comment da abubuwan da suke ganin zai iya faruwa, ta haka ne muke haɗa muku sharhin gagarumin sharhi muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda a shirye muke duk wanda zai karɓi, duk wanda zai shigo wannan tasha tamu mai albarka da kai mana comment da liking da kuma subscribe a cikin wannan tasha ta Duniyar Labarai, inda kake bayyana ra'ayoyinka game da wannan season ɗin mai suna Labarina. Inda a yanzu haka waɗanda suke bibiyar mu a cikin wannan tasha mai ta Duniyar Labarai, za ku ji mu ɗauke da rahotannin da mutane suka bayyana a cikin ra'ayoyinsu wanda suke ganin abubuwan da ka iya faruwa a cikin shirin Labarina. Inda babu shakka a yanzu dai masana masu kallon shirin Labarina sun hango kuma sun yi dogon nazari kan cewa Dr. Asiya za ta iya barin hannun Al'amin, wato Mai Nasara, inda za ta koma gida, inda Mujahid kuma ba zai gaji ba, zai dawo gurinta domin ya ƙara neman soyayyarta. Babu shakka a yanzu dai a wadda kuke gani Dr. Asiya ta samu saki guda ɗaya daga gurin Al'amin, wato Mai Nasara. Babu shakka wannan abu ya yi matuƙar fusata Dr. Asiya kuma ya ƙara ɗugunzuma ta. Inda babu shakka Maryam dai tsohuwar matar tashi tana nan tana ta faɗi tashi ganin yadda za a yi su tsira tare su gudu tare su tsira tare. Inda babu shakka mahaifiyar Maryam ita kuma ta ce idan Maryam ba za ta iya haihuwa da Al'amin Mai Nasara ba a wannan hali da yake, to babu shakka auren nan sai an raba shi. To dai mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka ji cikakkun rahotannin da muke tafa da shi a daren yau, inda kada ku manta da wannan tasha mai albarka domin ku yi mata subscribe, ku yi mata alamar ƙararrawa. Babu shakka mutane da dama sukan bayyana ra'ayoyinsu game da abubuwan da suke faruwa a cikin shirin Labarina, inda ƙofa a buɗe take, za ka iya comment da kuma ra'ayinka da kuma abubuwan da kake ganin zai iya faruwa a cikin wannan shiri na shirin Labarina. Muna godiya da dukkan masoyanmu da ke faɗin duniya.